Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon mu. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa a 'yan kwanakin baya ne shugaban ƙasar Nijar Janaral Abdurrahman Tchiani ya gudanar da jawabi a kafan yaɗa labarai na RTN na ƙasar ta Nijar. A cikin jawabinsa ne aka ji yana bayanin cewa wasu ƙasashe na Afirka da suke maƙwabtaka da ƙasar ta Nijar suna yunƙurin haɗa wani alaƙa da ƙasar ta Faransa, kuma ƙasar ta Faransa tana ƙoƙarin haɗa gwiwa da wasu ƙasashe ta yadda za su cimma ƙasashen ta fannin tsaro da fannin tattalin arziki. Sai ga shi wannan magana na shugaban ƙasar ta Nijar tana neman zama gaskiya, don kuwa a cikin 'yan kwanakin nan ne aka ji shugaban ƙasar na Faransa ya fita a cikin birnin Paris yana bayanin cewa suna da shirin yin yarjejeniya da wasu ƙasashe na Afirka. Wannan ya nuna ƙarara cewa maganan da shugaban ƙasar Nijar ɗin ya faɗa tana da ƙanshin gaskiya, don kuwa sai gashi ana jin wannan. A 'yan baya-bayan nan ne dai aka ji wasu ƙasashe na Afirka suna zuwa ƙasar ta Faransa, inda aka ji shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya je ƙasar Faransa, inda kuma aka yi wani zama da shi. Wannan ya nuna cewa ƙasashe irin su Najeriya da wasu ƙasashen da suke Afirka suna neman anso wani kwangila wanda za su gudanar da ayyuka tare da ƙasar ta Faransa. Ƙasar dai ta Faransa tana da buƙatar ta turo sansanin sojojinta ga ƙasashen da ta ƙulla yarjejeniya da su, kamar yadda shugaban ƙasar na Faransa ya gabatar a bayanin da ya gudanar a birnin na Paris. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da shugaban ƙasar na Nijar ya bayyana, sai gashi kuma abubuwa na ta nuna zaman gaskiya da abun da yake faɗa. A cewar mutane, al'ummomi daga ƙasar ta Najeriya da kuma Nijar suna ta gasgata maganan da shugaban ƙasar ya gabatar dangane da cewa wasu ƙasashe a Afirka suna shirin zuwa ansan kwangila daga ƙasar ta Faransa. A cikin waɗannan masu ganin irin wannan bayanai a inda aka ji wani babban malami daga ƙasar ta Najeriya, Sheikh Abubakar Salihu Alƙali Zaria, inda ya bayyana albarkacin bakinsa dangane da wannan magana da shugaban ƙasar na Nijar ya gabatar. Ya gabatar da wannan jawabi ne a wani ziyara da ya kai a ƙasar ta Nijar. Ya bayyana cewa Janar Abdurrahman Tchiani nan ba jimawa ya bayyana illar Faransan nan, ya ce sai gashi ba da jimawa ba shugaban ƙasar ta Faransa a birnin na Paris yana faɗin cewa suna shirin yin yarjejeniya da wasu ƙasashe na Afirka. A cewarsa, ya bayyana cewa mu 'yan Nijar Allah ya tsare su, ya mu kuma 'yan Najeriya Allah ya tsare mu, domin lallai kam mun faɗa hannun 'yan sari. Ya ci gaba da bayaninsa da yanayin yadda ake samun matsaloli nan da can dangane da shugabanci. Ya bayyana cewa shugabanni su ji tsoron Allah. Ya yi bayanansa inda ya yi ma ƙasar ta Nijar addu'o'i da kuma ƙasar ta.